To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Sheikh Sani Isa Kano ya cire tsoro, ya ragargaji gwamnan Bauchi a kan irin abubuwan da yake yi na goyon bayan 'yan ta'adda. Idan ba ku manta ba, akwai wani babban ɗan ta'adda a kudancin Najeriya wanda ake kiransa da Nnamdi Kanu, wanda kuma tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari lalle aka tsare shi a gidan yari, ana tuhumarsa da wannan mummunan laifi na harkar ta'addanci. To amma kuma daga baya lalle lauyoyi suka shiga suka fita, inda aka ba da belin Nnamdi Kanu. To bayan kuma an ba da belinsa, tunda ya san bai da gaskiya, sai tattara inasa inasa ya gudu ya bar Najeriya, wanda sanadiyar haka kuma gwamnatin Najeriya ta buƙaci a kamo shi duk inda ya je. To bayan kuma an kamo shi an dawo da shi ƙasar Najeriya, kotun da ta ba da belinsa sannan ta ce wannan umarnin ba da beli, inda aka ci gaba da riƙe shi a gidan yari, inda suka ci gaba da shari'a da gwamnatin tarayya, wanda an kwashe kusan shekaru 10 kenan har tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a wannan mulki, sannan ya mutu ya bar duniya. Amma har yanzu Nnamdi Kanu yana cikin wannan bala'i, inda ake ci gaba da shari'a da shi da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma a ƙarshe cikin wannan mulkin na Bola Ahmed Tinubu aka yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, wanda a nan zai ci gaba da zama, ba zai taɓa fita ba har abada, sai dai ya mutu a je a binne gawansa. Wanda kuma duk irin wannan laifi na ta'addanci da wannan azzalumi yake da ɓangaren Yarbawa, wai kuma a haka an samu wasu mutane da dama daga nan arewacin Najeriya da kudancin Najeriya inda suke fitowa suna nuna goyon bayan wannan azzalumi, inda Sheikh Sani Isa Kano ya ce lallai ya kamata idan dai har za a kama su Malami wanda aka ce ana zargin su suma da sa harka na ta'addanci a ciki, duk da an san cewa lallai su ba 'yan ta'adda ne ba, a je a tsare su. Kuma duk da aka je kotu ba a yi magana harkar ta'addanci ba, sai dai aka yi magana cewa sun saci kuɗin ƙasa. Abin da zai baka haushi shine ya ce gashi yanzu kuma gwamnan Bauchi ya tashi shi da kansa baccin an yanke Nnamdi Kanu hukuncin kisa, sannan kuma ya je wurinsa inda yake cewa lallai har yanzu yana goyon bayansa, inda Sheikh Sani Isa Kano ya ce lalle irin wa'innan da 'yan kudanci da 'yan arewacin Najeriya masu goyon bayan wannan ɗan ta'adda ya kamata su ma a kama su a hukunta su ne, domin babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci ƙasar nan tunda aka ce lalle an riga an kafa doka ta banza, wanda in dai kana da mulki to lalle rigar mulki za ta baka kariya, ba za a yi maka hukunce hukunce ba sai ka sauka akan mulki. To lalle wannan tsari da aka bullo da shi tsari ne wanda za a fake da shi lalle a dinga barna, domin yanzu duk da wancan hukuncin da aka ce an riga an yanke masa, to kaga yanzu inda ce a ƙarshe a jihar Bauchi yake, tunda gwamnan Bauchi yana goyon bayan sa, kaga a matsayin shi na gwamna zai iya cewa ya mishi afuwa, tunda lalle a dokar ƙasa an yarda idan mutum ya da wani babban laifi, gwamna ko shugaban ƙasa ko kuma wani mai kama da haka yana da ikon yi mishi afuwa. To kaga idan ya ce yi mishi afuwa shikenan, maganan wancan ɗauri na rai da rai kaga ba zai taɓa yiwuwa ba. In kuma bai mishi afuwa gaba ɗaya ba, gudun surutu sai ce lalle ya dawo da shi shekaru 5 ko shekaru 10, wanda kuma in ya gama wannan shekaru zai iya fitowa ya ci gaba da wannan harkar ta'addancin da yake yi. Sai dai Nnamdi Kanu kowa san cewa lalle ƙoƙarin da yake shine a raba Najeriya biyu, ɓangaren Yarbawa daban, ɓangaren Hausawa daban, wanda kuma kowa san wannan tsarin ba zai taɓa yiwuwa ba, domin a yanzu ma da ba a raba ƙasan ba kullum ana fama da ƙabilanci da yawan faɗace-faɗace. To idan kuma aka ce yau an raba ƙasan nan, kaga yanzu a ƙarshe duk wasu Hausawan mu wanda suke kudancin Najeriya za a koro su su dawo arewacin Najeriya. Duk da munan albarkacin musulunci, ko da an raba ƙasa, shugabanninmu ba su ce lallai mu kori wannan kiristoci da suke nan yankin ba, ko kuma arna ce lallai su koma kudancin Najeriya. Mu ba za su taɓa musu haka ba, ba za mu taɓa nuna musu ƙabilanci ba, inda mu mun riga mun san asalin mu dai uwa ɗaya ne uba ɗaya. To kaga maganar wani ce zai zalunce ni hakan ba ta taso ba. Amma su kiristoci duk da sun riga sun san haka, sai ka ga kwata-kwata ba su yi aiki da haka. To shi yasa kake gani faɗace-faɗace yawa. Yanzu za ka ga mutanenmu wanda suke a kudancin Najeriya, ɗan abu kaɗan idan ya haɗa su da wayannan kiristoci, haka za ka ga sun kama su suna ta kashewa, da wanda ya musu laifi da wanda ma bai musu laifi ba, duka suke haɗa su kashe. Gashi dai addinin su na kiristanci shi kanshi ya yarda da a zauna lafiya, domin zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Duk wani abu da ka gana yin shi a bayan ƙasa, to lallai zaman lafiya ne ya kawo shi. Da zarar an ce an fara rikici fa, duk wani abu da ka sani lalle yana tsaya ciki ne. To amma Mafi yawanci su Kiristoci kabilancin sai ya riga yawa, ba sa gane haka nan. Matuƙar aka ce a guri sun riga sun fi musulman mu yawa, haka za a ga sun tasa su gaba, kullum suna kama su suna kashewa. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci idan irin haka ta taso, za a ga idan mutum gwamna ne a jihar da Kiristoci suke da yawa, zai goyi bayan su ne. In shugaban ƙasa ne ma, zai goyi bayan su ne. Idan ɗan sanda ne Kirista, duk zai goyi bayan su ne. Amma mu nan idan irin wannan rikici ya taso, sai ka ga lalle musulmi ɗan uwanka ba zai taɓa goyon bayan ka ba, sannan Kirista ma ba zai goyi bayan ka ba. Amma duk da haka su Kiristoci suna goyon bayan ƴan uwansu ne. To shi yasa kake gani ko da faɗa ake, lalle inda aka ce lalle Kiristoci sun fi yawa kuma 'yan sandan su Kiristoci na gurin, za ka ga sun haɗa kai da 'yan uwansu Kiristoci sa ta kama musulman mu sa ta kashewa. To amma mu nan arewacin Najeriya sai a fake da sunan musulunci, alhalin kuma a zahiri ba aikin musuluncin nan ake yi ba. Sai ka ga san zuciya kawai ne ake ko da lokaci. To amma kuma sai ka ga ana cewa lalle musulunci ya ce kar a tashin hankali. To amma kuma shi kanshi musulunci ai bai yarda cewa lalle wani ya kama kai kashe ka ba. Kuma an yarda a dokar ƙasa duk wanda zai zalunce ka, lalle ka tashi ka kare kanka. Sannan shi kuma sannan a addinin musulunci ma an yarda duk wanda ya ga zai zalunce ka, lalle ka kare kanka. To amma mafi yawanci idan ka tashi ka kare kanka, musamman mu nan a arewacin Najeriya, sai ga abin ya zama matsala. Yanzu kuwa san matsalar da muke fama da ita, yan ta'adda suna shiga gidajen mutane su kama su su kashe su haka kawai babu gaira babu dalili. Amma za ga duk wanda ya yi ƙoƙari ya kare kansa daga sharrin yan ta'addan nan, a ƙarshe kuma sai ga yan sanda sun kama shi, inda zaka ji ana zargin da cewa lalle ya kisan kai kuru-kuru. Haka 'yan sanda suke faɗa. Duk irin wancan zaluncin da mu ake mana, lalle za ga su 'yan ta'addan ba taɓa kama su aka yi musu hukunci ba. Amma kuma duk wanda ya kama su ya musu hukunci, sai a ce ya ɗauki doka da hannu. Wanda kuma yanzu idan an kama mutum ya je kotu lalle akan cewa lalle ya kashe ɗan ta'adda, ko da shaida ko babu shaida, za ga alƙali ya ɗaure shi. Amma kuma idan ɗan ta'adda ne ka kama, sai a ce sai ka kawo shaidu na cewa lalle lokacin da ya zo ya ma laifi kala kaza da kaza. Wanda kuma a ƙarshe sanadiyar rashin shaida, kana ji kana gani, wannan ɗan ta'adda za ta sake shi ya je ci gaba da harkarsa. Wanda kuma a ƙarshe wani idan an sake shi ma, kai da ka kuskura kai shi kotu, kai zai zo ya kama kai kashe ka. Wannan kashe-kashe da ake a arewacin Najeriya, kowa san halin da ake ciki. Su kan sojoji ba su tsira ba, 'yan sanda ba su tsira ba, su kan talakawa ma kullum su ake kashewa yadda kasan ana kashe kiyashi, haka rayukan su yake a arewacin Najeriya, kwata-kwata bai da daraja. Sannan su kan shugabannin namu wanda suka yi rantsuwa cewa lalle za su kare dukiyoyinmu, za su kare rayukanmu, idan ka fito ka koka musu ko da kafafen sada zumunta ne, a ƙarshen ta sai ka ga a duk inda kake an yi tracking ɗinka an kamo ka. Amma kuma su idan 'yan ta'adda ne, duk abin da suka ga damu, duk abin da suka ga dama za su fito kafafen sada zumunta su faɗa. Amma su ba za ka taɓa jin an ce lalle an bi su inda suke an kamo su ba, saboda su ana jin tsoron su, ko a'a dan ana tunanin lalle akwai wanda suka ɗaure musu gindi a cikin 'yan siyasan nan. To shi yasa kake gani su duk abin da za su yi lalle babu mai cewa lalle a je a kawo musu a hukunta su, sai ga an dala musu ido, lalle an ƙyale su sai ta aikin da ba shi ne ba. Kuma kowa san cewa lalle wannan harkar ta'addancin, lalle idan an kama dan uwan shi an kashe shi, bai taɓa jin daɗi ba, ko kuma shi kanshi idan an ce lalle an kama shi an kashe shi ma ba bai taɓa jin daɗin haka ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Abin da nake da tambaya akai shine, akwai gwamnoni a kudancin Najeriya waɗanda suke sun shelanta, sun bayyana, sun yi declaring cewa sun shirya taimakon Nnamdi Kanu akan hukuncin da aka yanke masa na hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan prison. Wani daga cikin gwamnan, ina jin ko gwamnan Abia ne, ya taso daga garinsu ya je har gurin Nnamdi Kanu a prison a Sokoto. Na faɗi wannan maganar, yanzu zan ƙara maimaita ta, tunda na ga gwamnati da gaske take tana neman lallai duk waɗanda suke goyon baya suke ɗaura 'yan ta'adda gindi, gwamnati ta shirya yanzu za ta hukunta su, kamar yadda a yanzu ta ɗauko maganar take ƙoƙarin lallai za ta gano Bala na da hannu ko bai da hannu. To ni na ga gwamnati tana shan wahala akan waɗanda ba ta ma da tabbas suna goyon bayan 'yan ta'adda ko ba sa goyon baya. Ga waɗanda gwamnati ke da tabbas, ga sunan, ɗaya daga cikin gwamnonin kudancin Najeriya wanda ko shakka babu a tambaya ta ta huɗu, shin wai Nnamdi Kanu da ƙungiyarsa ba a tabbatar da 'yan ta'adda ba ne ko an tabbatar? Amsar na san shine an tabbatar da 'yan ta'adda ne. Me yasa gwamnatin Najeriya ba ta ɗaukan Nnamdi Kanu da waɗanda suke nuna suna goyon Nnamdi Kanu? Me yasa gwamnati ba ta ɗaukan su a matsayin shi Kanu ɗan ta'adda irin su Bello Turji, irin 'yan Boko Haram, kuma tana ɗaukan masu taimakon su irin yadda take ɗaukan masu taimakon 'yan Boko Haram da suke arewa? Yana da kyau gwamnati ta sani cewa lallai ba adalci goyon bayan a ɗaga musu kafa a bar su su ci gaba da sheke ayarsu. Amma abun da muke da tambaya akai shine, 'yan kudancin Najeriya kiri-kiri gwamnoninsu da 'yan majalisunsu da sanatoci suke fitowa suna goyon bayan Nnamdi Kanu da shi da ƙungiyarsa, amma me yasa har yanzu ba a kama ko mutum ɗaya ba?
Wannan gwamnan da ya taho daga can ya zo prison ya nuna cewa da kansa ya bayyana wa duniya sai ya bi hanyar da za a saki Nnamdi Kanu. Tambayar da nake da ita ta biyar shine, shi wannan gwamnan da ƙararra ya fito ya bayyana cewa yana goyon bayan Nnamdi Kanu, ko shi gaban Nnamdi Kanu yake goyo ba baya ba? Irin su Bala Ƙaura, abin da ake zargin su shine su baya suke goyo, kuma goyon bayan shine laifi a Najeriyance, amma goyon gaba ba laifi bane. Babu yanda za a yi ga mutumin, ga mutanen da suka fito ƙarara suka bayyana goyon bayan su ga 'yan ta'addan da kotu ta kama su da laifin ta'addanci ta yanke musu hukunci, waɗancan ba a je an ƙi ma a saurare su, an kyare musu, a nuna cewa abin da suke yi ba daidai ba ne. Sai kuma a zo ana neman waɗanda tuhuma ce a kansu kotu bata tabbatar ba, ana yayata magana a kansu, ana ƙoƙarin nuna su ne ma 'yan ta'addan, bayan ga waɗanda sun ma yadda cewa sun yadda, sun gamsu, sun fito fili sun nuna cewa su suna goyon bayan 'yan ta'adda 'yan uwansu. Saboda haka gwamnati da wannan muke kiranta, duk abin da za ta yi ya kamata ta yi adalci. Wallahi summa tallahi, Bala Ƙaura, ni ina cikin waɗanda ko yau Bala ya ƙara fitowa takarar gwamna, in ni ɗan Bauchi ne, ba zan zaɓi Bala ba. Domin me? Iya kaɗai abin da Bala Ƙaura ya akan Dr. Idris, muna nan muna haƙon Bala akan duk ranar da ƙuri'a ta fito, ko duk ranar da Bala ya fito neman wata ƙuri'a a hannun mutane, wallahi za mu gaya wa mutane, musamman mutanen mu na yan Ahlus Sunna, kar su ba wa Bala ƙuri'a. Haka in ya tsayar da wani takara, za mu gaya mutanen mu kar su ba shi ƙuri'a saboda abin da yau Dr. Idris. Amma wannan kuma baya nuna cewa a zo a zarge shi da abin da ba tabbas bane, kurin sai mu zo mu kuma mu zo mu taho mu ce eh, Bala dan ta'adda ne, saboda kurin muna kin Bala. Wannan ba daidai bane ba. A yau idan aka rataya wa Bala irin wannan zargin, wanda kurin an ga dama kurin za a zo a ce wani na goyon bayan ta'addanci, kurin shikenan sai a zo media a cika media da labarin, saboda kurin watakila kamar yadda shi din Bala yake faɗa, don a bata mutum suna, a kurin mutane su zo. To yau in an wa Bala dan kai baka son Bala, gobe wanda kake so za a yi wa. Ina kwanan nan aka gama wannan maganar akan su Shehu Buba, kwanan nan aka gama ta, ba a ma gama ta ba akan su Malam Nuhu Ribadu, kwanan nan aka yi ta akan irin su Burtai, kwanan nan aka yi ta akan mutanen da suke ba su ji ba, ba su gani ba, aka ce suna goyon bayan 'yan ta'adda. Ga Abubakar Malami nan, aka ce shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sponsoring 'yan ta'adda, amma da aka kai shi kotu sai gashi ba mu ji laifin ya fito na maganar ta'addanci a kotu ba akan abin da ake tuhumar Abubakar Malami. Yana da kyau mutane ku shiga taitayin ku. Yana da kyau mutanen mu talakawan arewa, mutanen arewa, yana da kyau ku farka daga baccin da kuke, dan ba zai yiwu ba ga 'yan kudancin Najeriya can suna fitowa ƙarar suna nuna cewa suna goyon bayan 'yan ta'addan Biyafara, waɗanda kotu ta yi declaring ɗinsu a matsayin 'yan ta'adda ba tun yanzu ba. Shugabansu an yanke masa hukunci a matsayin ɗan ta'adda, amma mutanen su su dinga fitowa suna cewa suna goyon bayan su ƙarara, kuma gwamnati ba ta neme su ba, gwamnati ba ta kama ko mutum ɗaya cikin su ba, gwamnati ba ta neman 'yan majalisun, ba ta neman sanatocin. Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Shin constitution ɗin guda nawa ne? Guda nawa ne? Mu adalcin da muke nema, kamar yadda su Bala Ƙauran Bauchi a yanzu ake tuhumar su da cewa suna goyon bayan ta'addanci, aka kai ake ƙoƙarin a kai su kotu, ko ake tuhumar wani daga cikin wanda yake cabinet ɗinsa ne a kotu, yana da kyau waɗancan mutanen da kudancin Najeriya su da suka nuna goyon baya ga Nnamdi Kanu, idan a ciki akwai gwamnonin da ba za su kamu ba, a kamo cabinet ɗin gwamnonin waɗanda suna da alaka da su, waɗanda za su kamu a cikin su, 'yan majalisunsu ko sanatocinsu, a kamo su, su ma mu ga ana ƙoƙarin hukunta su. Saboda me? A matsayin su na masu goyon bayan 'yan ta'addanci. Amma ba daidai bane ba, ba adalci bane ba. Lallai abinda Bala Ƙaura yake faɗa na cewa siyasa ce, muna iya yadda da haka in har ba za a kamo 'yan kudu ba, 'yan Inyamurai da ke goyon bayan su Nnamdi Kanu, ba za a nemo su ba bayan su sun fito sun yi ikirarin suna bayan 'yan uwansu. In har ba za a kamo su ba, amma sai a zo a biyo waɗanda ba su faɗa ba, ba su ce suna goyon bayan 'yan ta'adda ba, a ce su ne suke goyon bayan 'yan ta'adda. In dai har a haka za a tafi, babu yadda za a yi. Idan mutum ya fito ya ce ana masa haka ne don bita da kullun siyasa, ba abin da zai hana mu yadda. Idan gwamnati tana so, idan mutum ya ce siyasa ce abin da ake masa, in ana so kar mu yadda, a je a kamo na kudancin Najeriya a haɗa su da na arewa. Mutanen mu ake kashewa, mutanen mu ake tadawa bam a masallaci, amma a ƙarshen lamari a zo a ce za a dinga siyasa da harkar tsaro, ba za mu taɓa gamsuwa ba. Kuma wannan cin amana ne, kuma dole mu fito mu faɗa. Adalci ga su Ƙaura, adalci ga duk waɗanda ake tuhuma a arewa a matsayin waɗanda suke da hannu a harkar taimakon 'yan ta'adda. Adalci shine a haɗo da na kudancin Najeriya da suke goyon bayan waɗancan a hukunta su tare. Ba mu ce wai ba za a hukunta na arewa ba, a'a, in har an kama su da laifi, Sun cancanci hukunci, ya kamata a hukunta su, domin babu wanda zai goyi bayan 'yan ta'adda a daga mai kafa a ƙyale shi. Da wannan muke kira da babban murya. Rashin adalci baya haifar da zaman lafiya. Rashin adalci baya haifar da siyasa mai ɗorewa. Wallahi rashin adalci babu inda ya kawo zaman lafiya a tarihin duniya. Saboda haka da wannan muke kiran gwamnati da ta yi adalci duk abin da za ta yi. Ga wanda ya bayyana cewa yana goyon bayan 'yan ta'adda ba a kamo shi ba, sai wanda sai an bincika, sai ma an je kotu an yi bincike, an sha wahala sannan ma iya ganowa shine ake bi, sai an tabbatar ta ƙarfin siya ta dole. Wannan ba adalci ba ne, kuma wannan ba daidai ba ne. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, dukkanin wanda ke jami'in tsaro ne yana yin amfani da kujerarsa wajen ya ga yayi maganin 'yan ta'adda da masu ɗaure musu gindi, Allah muna roƙonka, Allah ka taimake shi. Ya Allah muna roƙonka, duk wanda yake ƙoƙarin siyasantar da harkar tsaro a arewacin Najeriya, Allah ko a kudu yake ko a arewa ke, ya Allah muna roƙonka ka wulaƙanta shi duniya da lahira.